Wayo! Wayo! Kai, wallahi ta mutu. Ta mutu. Ah.
Mijina, shin ka san me kuwa? Wallahi ina cikin farin ciki ne a koda yaushe. Ina cikin murna da samun miji kamar ka. Gaskiya na yi nasara a rayuwata.
Ki ce ki baki da wata matsala, kawai baccin ki kawai kike samu ki yanda ranke ke so.
Kwarai kuwa, saboda daɗin bacci ma, kullum sai na yi mafarkin daren aurenmu.
Garin daɗi.
Baby, ya naga kayi shiru.
Wallahi kawai tare da bi ne da jimami yake damu. Saboda kawai ganin yanayin yadda kike da kyan nan. Ga zubi, ga kuɗi, ga komai yaji. Duk abin da samarinmu na wannan lokacin suke buƙata duk kin haɗa su. Shi ne nake gudun kada wasu daga cikin samari irin su su zo su sutale min ke su ƙwace min.
Bai kamata kana irin wannan tunanin ba. Ka san sarai idan ina raye, Allah ya riga ya mallaka maka ni. Ba abin da zai iya raba mu sai mutuwa. Ka saka a ranka.
Da gaske?
Bari na zuba maka.
Ya nake?
Ba komai.
Ba ki farauta.
Nadia, an bugo miki waya. Me ya faru?
Wannan shashashan mayan nan ne.
Waye baye? Hasiya, baki ci abin da babanki ya gaya miki ba ne? Duk sanda ya zo ki fita ki saurare shi?
Mama, su Ahmad fa satin nan fa za su kawo komai da komai. Bai kamata ina tsaye da wani idan ba Ahmad ba ne ba gaskiya mama.
Bai kamata kina tsaye da wani ba. Ashe baki ji maganar mahaifin naki ba kenan. Ai shi ya ce ya baki umarnin cewa idan ya zo ki fita.
Wai me yake faruwa ne? Yarinya nan in ta kiranta a waya, in ta kiranta a waya ba za ta ɗaga ba. Kai. Subhanallah, me yake faruwa ne?
Kuma kashewa kika yi? Ina wa laifin mutumin da ya taka ya kamo hanya ya tattaki ya zo inda kike? Me yasa kike son ki zama shu'uma ne?
Ni wallahi ba zan je ba idan ba Ahmad ba ne ba.
Ba za ki bi kika ce min? Me yasa duk magana ta fito daga bakin ki sai ki gaya min ne? Eh? Ashe ba ki da kunya? To wallahi ki kiyaye ni. Ki kiyaye ni. Kin ji na gaya miki. Ki tashi ki fita ki je ki saurare shi. Bari baban naki iso. Ki kiyaye ni. Mara kunyar banza, mara kunyar wofi.
Baba, ina yi?
Yawwa, ka zo ne?
Wallahi baba, na kira ta a waya, na kira ta a waya. Ba ta ɗaga waya ba, amma ina tunanin ba ta kusa da waya.
To ba matsala, ai cikin gidan zan shiga. Insha Allah ba matsala. Yawwa.
Ba ki je ba? Me yasa kike haka ne?
Mama, ki yi haƙuri, ba wai ba na jin maganar ki ba ne. Wallahi kawai ba na son sa ne, mama.
Kin san babanki idan ya zo ya same shi a waje a tsaye ba tare da ki ba. Kin san abin da zai miki ba kaɗan ba ne. To in kin fita ɗaukar ki zai yi? Eh? Ki fita ku gaisa da shi mana.
Ko na je ma mama, ba zan faranta masa rai ba, zai taɓa jin daɗin ganina saboda zan ɓata masa rai.
Za ki ɓata masa rai? Wani abu ne? Ai ya san za su zo. Ki fita ki je ku gaisa. Ba a wulaƙanta mutum, na gaya miki. Wulaƙanta mutum ba shi da kyau. Ki kiyaye bakin duniya. Ki je ku gaisa sai ki dawo. Mutumin da ya ɗauko ƙafa daga nisan duniya ya zo inda kike, sannan ki dinga wulaƙanta shi.
Shikenan mama, zan je.
Ki je. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Oh. Shi wannan Ahmad ɗin. Ni ban san irin mamaye miki zuciya da iba kike wulaƙanta mutane. Wannan Ahmad, wannan Ahmad, wannan Ahmad, kan izo yi miki babin batsa lahu. Ba shi kuma ba wancan ɗin. Haba. Allah ya shirye ki.
Gani nan na zo, sai ka faɗa abin da ya kawo ka. Duk da cewa ma duk abin da ka faɗa ma iska za ta bi, saboda ba zan saurare ka ba.
Asiya kenan, sarauniya, sarauniyar mata gimbe kuma duk duniya. Iye? Ban san me yasa ba, duk lokacin da kika furta kalamai masu kaushi, me kwan da samu bakin ciki, farin ciki nake samu. Domin buɗe bakinki a gare ni. Asiya kenan, babbar kyauta ce. Kyautar da zan tafi gida ina tuna ta, kuma ina nishaɗi a tattare da ni.
Amma dai kai babu zuciya a ƙarƙashin ƙirjinka ko? Domin da kana da zuciya, wallahi ko magana ma ba za ka yi da ni ba, balantana ka zo ƙofar gidanmu. Za ka ja motar ka ka bar ƙofar gidan nan ko kuwa?
Asiya kenan, ina son ki kuma ina son ki sani. Ki sani cewar abu mai kyau ba a samun sa cikin sauƙi. Sai mutum ya fuskanci ƙalubale kafin ya nasara.
Kai kuwa ba za ka taɓa samun nasara a kaina ba. Domin kuwa na riga na mallaka wa mijina zuciyata.
Mijinki? Yaushe aka yi bokan kuma yaushe aka yi auren?
Za a yi a gaban idonka kuma ba abin da ka iya, za ka iya. In ya so, idan kai mai ƙaunata ce, ka sha guba, ka mutu don baƙin ciki.
Bara na faɗa miki wata magana. Tun ina ƙarami na samu gatan da ban taɓa neman abu na rasa ba, kuma ke ma ba zan rasa ki ba.
Haka ka faɗa?
In Allah yadda.
To mu zuba mu gani.
Mai gida.
Na'am.
Ina da wata shawara akan wannan yarinya da wannan yaro.
Shi yasa ban yi gaban kaina ba, na tsaya don in shawarce ki a matsayinki na matata kuma a matsayinki na uwa.
To, mai gida, akwai babban matsala idan muka tilasta ma yarinyar nan akan yaron nan. Domin ku kwata-kwata ba ta ƙaunarsa. Idan muka dage ta turje, hakan nan kuma ba zai haifar mana ɗa mai ido ba.
Jummai, yarinyar nan kin fi ni sanin halinta. Hujja kuwa a matsayinki na uwa shi yasa nake neman ki zayyana mun komai don in san hukuncin da zan yanke.
Na ji daɗi mai gida da ka bani wannan damar. Mai gida, ina ganin zai fi mana kyau mu ba mu Hasiya zaɓin abin da take so. Kuma mai gida dai ina daɗa nanata maka, ka san ka haifi ɗa ne baka haifi halinsa ba. Mu dakatar da wannan yaro daga hidimar da ike mana yau da gobe kullum. Wannan kuɗi da ya aiko a maida masa, tunda ba mu ba shi ɗaya ba kuma ba ma karɓi kuɗinsa ba.
Yanzu kin tabbata Hasiya ba za ta yarda da abin da za mu zaɓa mata ba? Ba don komai ba, ba kuma don kuɗinsa ba, sai dai don na yaba da hankalin yaron nan.
Kwata-kwata mai gida baya cikin rayuwar Hasiya, maganar sama ba ta so. Bugu da ƙari mai gida, duk abin da ya shigo cikin gidan nan, in dai na hannunsa ne, Hasiya ba ta buƙatar sa. Mai gida, ina gudun kada mu rasa ta don abin da yake faruwa kenan a wannan lokaci.
Matar mutum kabarinsa. Dole in neme shi in rarrashe shi don ba yadda za mu iya.
Baba, na ji duk irin abin da ka faɗa. Kuma na gamsu. Haƙiƙa an yi min karamci da kuma aka bayyana mini al'amari na gaskiya. Wannan ya nuna cewar na zo gida na karamci.
To, ina yi ma fata da addu'ar Allah ya maka sauyi mafifici, ya kuma haɗa ka da wacce za ta so ka tamkar yadda ka so 'yar Mahasiya.
Amin baba.
To, yanzu ga wannan kuɗi da ka ba mahaifiyar yarinyar nan na dawo maka da su.
A'a baba, a'a baba. Ai ba a mai da kyauta hannun kyauta baya. Dan ban samu damar auren Hasiya ba, ba zan kasa ɗaukan ku a matsayin iyaye ba. Kuma ko nan gaba idan akwai wani taimako da zan iya muku, insha Allah zan iya yin sa kowane iri ne. Kuma daga yau Asiya ni zan ɗauke ta tamkar ƙanwata.
To, na gode, na gode. Allah ya maka albarka. Allah kuma ya haɗa ka da ‘ya ta gari.
Amin baba. Ni zan koma.
To, na gode. Allah ya maka albarka. Ka gaida gida da kuma mutanen gidanku. Na gode. Allah ya shi maka albarka.
Ya su ji baba.
Salamu alaikum. Amarsu ta ango. Wai har yanzu wannan amarsun naki ba zai ƙare ba ne?
To ai fuskata ba baƙuwa ce, ka saba ganinta.
Baki san yanzu ke ba amarya ba ce? Kwana ɗaya, kwana biyu, kwana ai ba wasa ba ne. Amma duk sanda za a dawo sai a same ki kin lulluɓe fuska? To kunyan nuna min fuska kike ji ko kai aka? Kai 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 Katarina ke. Ajiye ga. Wallahi kamar Katarina. Kin yi mugun kyau. Kai kaga wasa? Kan bala wannan ai jari ne kin gaba. La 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 kai baby. Gaskiya kin yi kyau da yawa wallahi. Allah Yo.
Na gode.
Ta komai amarya.
Ai ba na son ranka ya ɓaci.
Me zai ɓata min rai? Wai irin ko Allah sarki. Allah ya ba mu zaman lafiya kin ji? Allah ya ba mu zuri'a ta gari.
Amin suna.
To ga ka da wannan sun bayyana kaza ce ki. Na san ke in dai wannan ne kaza ce to ga kazan nan. Yawa. Ba shi ba. Yawwa. Iye kai. Gaskiya na yi sa'a wallahi. Inda ka san ni kaɗai ne ɗan lela haka. Irin wannan riritawa. Na gode.
Mijina ya zama shalele a wurina, domin ba na son na ga ka yi komai idan ina tare da kai.
Allah sarki. Na ji daɗin haka. Amma ni ma wani zubin zan so a ce ki ɗan dinga bari na ni ma ina ɗan yin wani abin da kaina.
Ba na fatan Allah ya kawo ranar da zan kasa yi maka wani abu a rayuwata. Ina so na kasance a koda yaushe a zuciyarka.
Wannan burin naki ya cika. Domin ko da yaushe kina a cikin raina. Babu wani minti, babu wata daƙiƙa a duniya da za ta gifta ko ta harba ba tare da tunaninki ya shiga cikin zuciyata. Bari in sa kayan waje mu ci abinci ko? Be.
Yawwa, kai ka sosai.
Bai? Ci abinci ko? To, ba zo na daga nan? Amarsu. Kai. Kai, kai. Amarsu. Hai. Wallahi har na rasa da irin bakin da zan kalle ki ne miki godiya.
Haba sweetheart, me kai sai ka min godiya? Kai kullum sai ka yi min godiya ne. Ka manta fa haƙƙina ne fa. Dole na faranta wa mijina.
Kalmomin bakina sun gaza gamsar da ni yanayin yadda zan gode miki.
Kar ka manta fa, haƙƙina ne. A matsayin matarka dole na faranta wa mijina rai.
Kin san Hausawa suna cewa yaba kyauta shine tukuici.
Haka ne. Amma ni idan ba za ka damu ba gaskiya na yafe.
Sai nake jin kamar duk duniya ni kaɗai ne wanda ya sa mata.
Kamar yadda ni ma na yi dacen miji na gari.
Na gode. Ga miki a baki ai mun dukan biya. Yanzu to za ka samu abin da ka samu mai yau.